Kawai sai ki ban ganyen ɗaci ki wani ce mun yi aure? Ki wani nuna min tauraruwa Arundhati daga cikin jirgin ƙasa? Malam Prasad, na lauka kwamushi yara kaɗai ake a cikin jirgin ƙasa. Ashe da kai ma masu shirya wa mutane gada zaren aure. Malam Prasad, dabara kawai ina ga mu ɗau hotunan su, mu lillika a sauran tashoshi.
Don Allah kada ka haka ɗan nan. Kuna samun ƙaruwar haihuwa.
Mu kuma za mu ƙarasa rayuwarmu a ibada.
Ka ji fa a wannan shekarun suke mana kafiya? Wannan tasirin kallon drama ne kawai.
Zauna kin ji? Yaro, da ka san raɗaɗinmu da fa kai magana haka ba. Mijina azzalumin mutum ne. Akan na haifi 'ya'ya mata uku shine yake ta azabtar da rayuwa ta, yaro.
Bari na ƙarasa masa saura. Kin karɓan mazan da muka kawo yayi. Ya haɗa ma aure da wasu hamagawa biyu.
Ni ma bari in ƙarasa mishi sauran. Bata wa yayuna rayuwa bai ishe shi ba. Shine yanzu ni ma yake son ya haɗa ni da wani na gotala a matsayin mijina, ina fatan ka gane.
Bari na ƙarasa faɗa mishi sauran. Shine na ce mata ta fece domin gujewa wannan auren.
Bari in karasa miki sauran. Yayin ƙoƙarin fecewa ne ta gani ta faɗa soyayya da ni. Ke kuma da ta faɗa miki shine kika ɗaura mana aure kamar wani ɗora taliya akan wuta.
Kai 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 kai. Gaskiya kana da fahimta sosai. Gaskiya kina da sa'a. Wannan ya iya zama da mutane kuwa.
Kada ki gaggawa shiga zumuɗi. Malam Prasad, sanadiyar jin labarin su na amince cewa ba daidai ba ne a yi mata auren dole. Za mu yaƙi hakan. Amma fa ba za mu yi wata soyayya ko aure ba. Muna da muhimmin aiki a gabanmu.
Yanzu dai da farko mu ɓata auren. In ya so kafin mu sauka daga wannan jirgin sai mu saita soyayyar mu.
Kanwata.
Yaro! Don Allah ina roƙonka, kada ka kira yarinya wata ƙanwarka, ba za su iya jura ba.
Magana ce ta zo haka, anti.
Yaro! Sannan kuma don Allah kar ka kira irinmu da anti, cewa za ka yi madan yaro.
To shikenan. Yanzu mu je domin koya wa mijinki darasi.
Kai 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 kai, na ga wannan karsashi. Ba a taɓa ba, kuma ba za a taɓa ba.
Siriki na sake samun joka.
Hallau dai ka bani na lashe wasan.
Wai kai ka zare ne ko menene? Ka yi wasa da rayuwar 'ya'yanka shi na za ka yi wasan karta hankali kwance? Su fa sun kai munzali, suna da 'yancin auren duk wanda suke so.
Yaro, ni nan da ka gani ina shekara 14 aka aurar da ni. Auren dole aka yi mun, aka tirsasa ni akai.
Dama auren ka auren yara kai?
Rayuwa ta a bar ce.
Ke ya ishe ki fa. Shiru.
Ya dai me ya samu hannunka?
Domin sanin wannan sirri da buƙatar ka san sirrin su. Zo nan ka zauna, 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 zauna.
Malam Prasad, wannan abu da jan hankali.
Zauna.
A'a, kada ka saurare shi.
Da gudun jini na daidai yake 120 bisa 80. Ga babbar 'yata nan su wacce da mai binta suwatan tara. Tare na sanya su a jami'a. A safiyar wata rana da maraicen wannan rana soyayya ta shigo min da wani wai suna soyayya.
A wannan ranar kuma?
Ni na ba su wannan saken.
Amma kuma kamar yayi yawa ai.
Za mu iya haifar yara.
Amma za mu iya zaɓen musu ƙaddara ne ɗan nan.
Da wani egen manyancan kunna.
Da ta kawo saurayin gida sai kuma me ya faru?
Da zuba ka ce wanda kai munzali zai yadda ya so ba, ni ma wannan tunanin yasa na amince. Washe garin wannan rana kuma saurayin wazifar kasuwanci yana buƙatar lamuni na akan miliyan 10.
Ta yaya zaka bashi lamuni bisa sanin sa na sa'o'i 24 kacal?
Ka ji magana, ni ma kaina haka na faɗa a lokacin. Suwara Jam, me kika ce ma a lokacin?
Mu da za mu bashi 'yarmu, ai lamuni ba dole ba ne.
Da wani irin salo kika faɗa haka?